Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Amurka Donald Trump ya ce za su biya Iran diyyar barnan yaki da kuɗinta da ke hannunsu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce gwamnatinsa za ta yi amfani da kuɗaɗen Iran da ke ƙarƙashin ikon Amurka wajen biyan ta diyyar barnan yaki na baya-bayan nan da ya sada. Da yake magana da manema labarai a cikin jirgin shugaban kasa na Air Force One, Trump ya yi watsi da rahotanni da ke nuna damuwa kan ƙarancin makamai da a hannun Amurka bayan watanni ana kai hare-hare kan Iran. Ya kara da cewa tsohon shugaban kasa Joe Biden ya aika makamai masu yawa zuwa Ukraine, lamarin da ya sa Amurka ke ƙoƙarin sake cike ma'ajiyarta a yanzu. Duk da haka, har yanzu muna da makamai masu yawa. A gaskiya muna da tarin makamai fiye da yadda za mu iya amfani da su, in ji Donald Trump. A wani hannu kuma za ku ji Iran ta yi gargaɗin cewa duk wani yunkurin tashoshin jiragen ruwa da ta hana zirga-zirgar jiragen ruwanta ko a kasuwanci zai haifar da kasancewar yaki da ke tsakaninta da Amurka, tana mai cewa za ta mayar da martani ga duk wata barazana. A wata sanarwa da hedikwatar rundunar sojin Iran ta fitar, ta zargi Amurka da barazanan kaiwa jiragen ruwa da tankunan man Iran hari kwanaki 3 da suka gabata, tana mai cewa yin haka tamkar faɗaɗa yaki ne a yankin. Gargaɗin na zuwa ne yayin da rikicin tsakanin ƙasashen biyu ke kara kamari bayan tattaunawar diflomasiyya ta saya cak, yayin da shi kuma shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da yin barazanar ɗaukar matakan soja idan ba a samu gamsasshen sakamako ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.